أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na fata kowa ya tashi lafiya insha Allah. Alhamdulillah. Bari mu ɗan yi recap na jiya ko? Me aka gane da meaning na triangulation? Kalman bid'a mu ko? Bid'atun hasana ko? Triangulation, me ake nufi da triangulation? Me muke nufi?
Kallo zuwa ga wani abu ta ɓangarori mabambanta.
Very good. Ina ga ya summarize mu ko? Shikenan. Triangulation sabo abu ne cikin addini? Ba sabo ba ne. Sunan ne kawai da turanci yan research suka ce ga abin da ake nufi. Amma da dai an zo ta'arud, da an zo za a yi ma identifying cewa akwai matsala, it's because wani ya duba abun through another side. Ga aya ta ce kaza kaza, amma ga wata aya ta ce something else. Aya ta ce kaza kaza, amma hadithi fa says something else. Quran da Sunna sun ce something else, amma amal na Madina fa ya zama something else. Or aikin sahabai ya bambanta, or this and that. So ba sabon concept ba ne. Kalima ne dai kawai da turanci mu ce wannan ne sabo cikin magana. Don mu gane inda muke game da triangulation ɗin nan, akwai nassi, akwai ijtihad na malamai, kuma cikin wannan duk akwai khilaf ko fatawowi kala-kala, fatawa ga sunan dai. Kai kuma malami wanda ba su son rasam da Allah su yi haƙuri da ni. Kai malami ga ka nan da ɗan rawani kuma ko? Ga kuma jama'a, situation, problem, matsalan da society take fama da shi. Ga mai tambaya. Ga mai tambaya nan. Shi mai tambaya kai ya sani, shi bai san wannan ba. Shi dai ya ji an ce malamai sun ce, wani ya ce, shi ne da problem. Kamar dai wanda bai da lafiya ne, wannan ne patient ko? Eh, shi ne mara lafiya. Shi ya san akwai pharmacy, ya san inda ake sayar da magunguna, amma me shi zai ɗauka? Me shi ya san da kuɗinsa zai saya, bai da problem wai sayan magani, amma me za a yi prescribing masa? Don haka ya zo wurin doctor. Eh, damuwarsa kenan. So shi ya san da wannan, amma bai san waye applying to him ba. Mu me muka lura? Mun lura cewa da yawa cikinmu nan fa, mu ma ba mu san me za mu yi da wannan ba. Eh, wani kawai, a mazhabi na ne, nan zan tsaya. Wani malami na ne, eh, na ji khilaf, an yi tarjih ne, an yi nas, an yi oho dai, ni dai ga opinion da ya zo. Sai ka ga wani irresponsibility. Mu namu kawai, instead of scholar, malami mai karatu ya yi tunanin abin da zai yi prescribing, sai ka ga mun ɗauki copy paste. Mun san copy paste? Computer ko? Ko ya sha mai layi ko? Kawai copy paste. Ai ni ba malami ba ne. Ka creating problem, ba za ka taking responsibility ba. I am sure in ka samu one by one na Boko Haram, ba wanda zai taking responsibility. Everyone zai ce maka, ai ga abin da Sheikh Usman bin Fodio ya ce, ga abin da Ibn Taymiyyah ya ce, ga wannan. Sai ka tambaye shi, eh, amma ba wani wanda ya ce something else? Ina yadda, amma dai wannan ne abin nan. Copy paste. Tunanin me ke applying to my society, a'a, babu wannan.
This whole issue na ayat wai liqaumin yatafakkarun, ba wani fakar, wani fikra a nan. A'a, copy paste ne fa kawai. Liqaumin ya'qilun, ba wani aikin akal. Tadabbarun ne, babu wannan. Alladhina yastami'una alqawl wa yattabi'una ahsanahu, babu wani tabi'a na wani ahsan. A'a, duka ne kawai copy paste. So me muke so mu yi encouraging? Kun san yadda ake water filtration ko? Wa ya san this inda ake producing pure water? Kun taɓa ganin factory na pure water? Ruwa sai ya zo ko daga rijiya. Okay? Ce well, rijiya. Da ya zo daga rijiya sai ya shiga wani filter guda ɗaya. Filter ɗin guda uku ne.
Guda uku.
In ya shiga filter ɗin nan, sai a fiddo da ruwan a kai shi another filter. Sai a fiddo da ruwan a kai shi another filter. Sai a fiddo da ruwan a sa shi cikin sachet. Ko a sa shi cikin Kwalba, roba.
roba.
Filter na farkon nan me a ciki?
Yashi.
Very good. Sand. Me yashi ke yi? Me yasa za a sa yashi a cikin filter?
Yana tace ruwa. Irin ruwa ko ya zo da datti, irin ƙananan ƙananan datti ɗin nan. To ruwa idan in ya shiga cikin yashi, yashi yana wanke shi. Yana wanke sai ya riƙe dattin a gefe. Sai tura.
So in ya zo da wani ɗan ruwan, ya zo da wani ɗan ƙaramin kwaɗo ko wani ganyen da ya ɗan faffashe a ciki, wani abun da yake da ɗan abun nan, sand filter ko? Filter na biyu me? Filter na biyu suna kira abun carbon filter.
Carbon.
Amma in kuka ce wai duk surutun nan carbon, carbon, me ciki? Gawayi ne.
Oh, ba tsakuwa ba ne?
Ba tsakuwa ba ne. Charcoal ne.
Normal charcoal ko dai?
Normal charcoal. Ah, tsadar 70,000, kai yanzu ma ya fi haka. Ka gan shi da ƙarfe aka yi ta. Okay? In ka buɗe, gawayi, gawayi dai na katako. Ordinary. Yadda wannan ordinary sand ne, za a je rafi a ɗebo ruwa, a wanke shi, a wanke shi, sai ya wanku. Ta yadda in ka sa wani ruwa a ciki ba zai coming out dirty ba. Sai dai ya wanke, to shine za a sa nan. Nan charcoal. Ana kiran abun carbon filter.
Lalle kan na ce.
Gawayi ne za a samu a faffasa. Okay? Ka gan shi ƙarami ƙarami haka, bai an faffashe shi. Sai a wanke shi, a sa shi a nan. Za a yi compacting nashi. Duk wani ruwan da ya, duk wani datti, ka san in ka samu tabo, tabo na da kalan ko? To in ka sa ruwan tabo ta sand filter, ba duka tabon zai, yashin ba zai riƙe kalan tabo ba. Amma in dai ruwan tabon nan ya shiga carbon filter, wanda zai fito yadda dai kuke ganin pure water, haka zai fito ta carbon filter. Carbon na wani abu kuma. In ka je ka samu ruwan gwata, gwata fa,
Kwatami.
Yana wari. Ka sa shi ta sand filter, zai fito da wani kala, kana ganin shi grey grey ɗin nan, kuma yana da warinsa. In dai ya bi ta carbon filter, har warin ma ya fita.
Shi sa ake goge haƙori da shi.
Yawwa, kaga wani na recommending brushing teeth, in aka ce babu toothpaste, ka yi amfani da gawayi. Okay. Yawwa, kun san gas mask? Ku ji sojoji ko masu shiga inda akwai wuta, et cetera, sukan sa gas mask. Me a cikin gas mask ɗin nan? Me har yana cire Hayaki daga iska.
Samu iska mai kyau.
Gawayin ne shi ma?
Yau gawayi ne.
Shi ma gawayi ne.
Gawayi ne. Ai don kusan sugar ne, ba ruwanmu da chemistry.
Ah,
Shi ya kada. Sugar.
Brown.
Brown ne, mazarkwaila ne. Original color nata kenan. Ya aka mai da shi fari?
Cikin sugar ne.
Carbon ne, amma carbon ɗin nan gawayin ƙashi. Gawayin ƙashi ko kala baya binta. Eh, don dai ka san iya filtration na gawayi. So ya danganta gawayin me. Akwai gawayin katakon da bai da nauyi. Akwai gawayin katakon da gawayin ma ka ɗaga ta kasan wai wannan da nauyi.
Sawa su sun ki magana ne, sun sani suna sawa a kulli. Ashe akwai amfani, yana hana wa tsami, yana hana kumbura. Sun sani.
Very good.
Gawayi suna sawa sun yi.
Yadda kuke sai ka ce sun yi laifi.
Ba mu ilimi, ba mu ilimi. Sun sani.
Very good.
Suna sawa.
So, key point namu da kada mu manta da abin da ya kawo mu nan.
Za a tace su fadawa.
Filter ɗin nan na da amfani. Amma don abin da baya yi aka samu another filter.
Gaskiya.
To bayan abu ya bi ta carbon filter, me ya next filter? Me ya rage? Okay. So, one option sukan sa ko guda biyu. Wani lokaci actually daga nan an sa chlorine. Eh, daga nan in rijiya ne, in water board ne, farkon abin da za su yi actually sai su sa sand filter. Eh, sai su sa chlorine. Chlorine in aka sa ta a ruwa tana wani aiki, amma don tsadanta masu yin pure water ba su use, ba su amfani da chlorine.
Masu.
Eh, chlorine very poisonous. So in ka sa da yawa, ka san bleach, ka je ka duba paketin bleach, mai aka rubuta a ciki? Chlorine. Eh, chlorine.
Yana kashe mutum.
Duk wani abu da ke da rai, chlorine mugun dafi ne fa. Eh, acid ne ba iyaka. So ko a periodic table na chemistry sai a gaya maka wannan chlorine gas poison ne. Amma bayan an sa shi a ruwa, in for example, da kuka zo ka gaya ba lokaci. In for example kana ka saya kifi daga kasuwa, ko kana da wani dan kwalba kana son ka aje kifaye a gida, kawai dai kana kallo kana sha'awa. In ruwan famfo za ka yi amfani da shi, to ka sa ruwan famfo a kwano tun jiya, ka bar shi a iska. Washe gari sai ka sa shi, ka sa kifi a ciki, ba zai mutu ba. Me yasa? Chlorine din ta yi evaporating. Amma in direct ruwan famfo, In water board na aiki da kyau, direct ruwan famfo ka kawo ka sa kifi a ciki, 3 hours duk sun mutu.
Ka sa kifi. Saboda chlorine.
Chlorine. So abinda suke amfani da shi a nan suna kiran shi UV filter. UV, ultraviolet light ne. Ruwa ne fa zai bi nan, amma actually ba shape na abun ba kenan. Ruwa ne zai bi, sai kaga wani blue light, kaga kalansa blue blue, kaman yawa, kaman kalan nan, irin blue ɗin nan. Sai kaga light din an haska ta, sai a sa ruwa ya bi gaban light din. To light ɗin nan ultraviolet light ne, irin wutan da bai da zafi in ka taba.
Kashe cells.
Kaman ka taba idonka ne, in ka duba rana ka taba, za ka ji zafi, amma ka ci gaba kana kallon rana,
Idan zai zama ya
in less than 10 minutes you are permanently blind. Eh, permanently blind. Kuma in ka je wurin likita ka ce me ya faru, zai gaya maka rana UV nashi ya ƙone maka
Hannunka.
Optic nerve naka. Ƙonewa fa zai ma gaya maka.
Ƙonewa UV yake yi, amma ba zafi ba. Eh. So ultraviolet spectrum na, anyway, manta da abin nan. But in short dai yana ƙonewa. So duk wani bacteria, duk wani virus, duk wani abu mai rai wadda don kaskantansa, don dai karama ce, Ya wuce wannan, ya wuce wannan, nan dai ba zai escape ba.
ya wuce daga carbon.
Eh. Bayan ya yi wannan saura, no problem. So sai mu kawo that. So yanzu sai ka je ka ba customer, ba damuwa. Yana kishi, akwai ruwa, amma ka tace masa. So aikin da wayan nan ke yi, filter ko? Yawwa. So aikin da wannan ke yi shine muke son wannan ya yi. Eh, ya yi filtration. Amma nan filters ɗin su ma akwai filter ta usul. Akwai filter
ta qawaid.
Ta qawaid. Akwai filter. So bari wannan a yi haka. In ya yi fine, no problem. Ka je ka answer question, ka je ka taimaki jama'a, ka je ka yi solving problem naka. Eh. Amma kada a zo da unprocessed. Wata fatuwan da aka bayar a wata gari ko wata ƙauye 700 years ago. Don babban malami ne sai ka ce sai an yi abin nan. Ko Sayyidina Umar fa, don Allah, me time? Mu duba, me time tsakanin Sayyidina Abubakar da Annabi sallam? 2 years fa kafin wannan ya rasu. Amma har ya kawo some new fatwa, a sa Qur'ani into book form, kaza kaza.
Yaƙin ridda, kaza kaza.
Exactly. Ga gaddama anya a yi faɗa da su, ai ba su bar addini ba, amma sun bar biyan zakka ko zuwa gare mu, ba wai ma ba za su biya zakka at all ba. A wannan treason ne ko tax evasion. A nan ka ce ba za ka biya tax to Central Treasury ba, ba za su yadda ba. Igbo suka ce ai kuɗin mai ɗin nan ba za mu ba Najeriya ba, ba ta isa ba.
Ba zai ba.
Eh. So then ku duba time between Annabi sallam da lokacin Sayyidina Umar. Look at fatwan, ai duk wani da zai shiga topic na ijtihad, ba sahabin da ya yi new ijtihad kamar Sayyidina Umar. Eh, hujjan maslaha, hujjan saddu zari'a, hujjan this, hujjan this, duk an depending a lot on fatwa na Umar. Then a duba fatwan da came after cikin su tabi'in, you know, su Ibrahim an-Nakha'i ne, su Hassan al-Basri, Thauri, kaza kaza. Then look later. Duk wannan fa is more than 1,000 years ago. Mun tattauna about issues na change ko? Da muka, I think last time da muka zo, canjin da suka auku about 5,000 years ago. Yadda makamin yaƙi suka canza. Mun tattauna?
Mun magana makami.
Don dai mu san inda abubuwan nan suke, kuma ina mu muke yau. Okay? Let us mu duba abubuwa guda, mu duba field na, mu duba transport, mu duba makamin yaƙi, mu duba communication, mu duba medicine. Mu duba architecture, mu duba admin, mu duba administration.
Agric.
Good. So mu sa ma tech.
Technology.
Agric. Very good. Mu koma mu ce nan 5,000 years ago. Okay? Lokacin su, in kun ji ana maganan Rama, Krishna, Hinduism.
Mutanen Indiya.
Eh, mutanen can about 5,000 years ago.
Buddha ke.
Aka zo lokacin su Buddha. Aka zo 3,000 years ago, lokacin around Annabi Musa, su Fir'auna, that type of time. Sannan mu zo 2,000 years ago, Annabi Isa ko? Muna 2018 yanzu ko? To shi, that's about 2,000 years ago. Sannan mu je lokacin Annabi, 1,400 years ago approximately. Muka zo 200 years ago, 200 years ago, lokacin Usman bin Fodio, approximately 200 years ago.
Yes.
Sai aka zo colonial period, approximately 100 years ago.
'Yancin kai.
Okay. Muka zo 1960, approximately 50 years ago. Muna together ko? So mu duba 100 years ago, 50 years ago. A nan, me transport system?
Jaki da ƙafa.
Kafa, jaki, doki, raƙumi. 3,000 years ago, The same.
Same.
2,000 years ago, 1,000 years ago,
Same. Change.
Change.
1,000 years ago.
An samu kenu a
No, a dama canoe ma akwai a ruwa.
The same.
Same.
Eh, the same.
So 1,000 years ago, the same. Lokacin Usman bin Fodio, 200 years ago.
200 years ago.
Change.
Me ta canza?
Babu. Indai a nan ne.
Yes, so A nan yawancin duniya ma the same.
Duk ɗaya ne.
Yawancin duniya the same.
Eh, the same.
Babu.
Da amalanke kawai aka samu.
Yes, so wannan ma irin ko tun ma akwai amalanke lokacin Rome and all this abun nan. Okay?
No change.
Eh?
No change.
Eh? Shi ne ai.
Shi ne kawai.
In other words, from 5,000 years ago, in ma ka so ka biya ta 10,000. 5,000 years ago, mu ce dai recorded history is around 10, but mu dawo 5,000 years ago, 4,000, 3,000, 2,000, 1,000, 500 years ago, 200 years ago, ba wani major, akwai canji, amma ba wani major changes
Akan transport.
In transportation. Sannan mu duba 100 years ago. Ga hoton colonialism sun kirkiro motoci. So amma think from within the last 100 years, me aka samu? Serious changes. Kwale-kwale, an ma samu submarine. Wai wanda ma kasan ruwa za ta ta yawo. Kusan nuclear submarine? Nuclear submarine ana amfani da su, injin nashi nuclear reactor ne. Okay? Bai amfani da petrol ko wani abu.
Sai nuclear.
Nuclear energy ne nashi. Da an tada ita, da an tada nuclear submarine, kwana nawa kafin a sake mata fuel? Any idea? 20 years. Eh, 20 years. Na san da battery ta kai kenan. Eh, generator nata na cikinta. Eh, dan uranium ɗin nan da take da ita, 20 years of energy ya ishe ta. Ba wani wai sai bari a je a sake sa mai, bari a je a sake, a inda zaka ci abinci ka sai a je a baka abinci. Amma ita submarine din for the next 20 years ba ta buƙatar wani fuel. In ka zo transport, an samu jirgin sama.
Shi ma kala-kala.
Kala-kala. An kai wata, dan adam ya sauka.
Ya yi tafiya.
Ya yi tafiya. Okay? So a duba within the last 100 years, a mu nan ma Najeriya za mu yi, within the last 50 years, a yi tunanin wani irin canji aka samu within the last 50 years compared to human history. Sai ka yi multiplying human history times 100 times nawa, baka ga canjin da aka yi within the last 50 years ba. Transport. Weapons. Weapons. 5,000 years ago, me ake amfani da shi?
Takobi, gora, kwari da baka, mashi.
Fekeken dutse.
Shi ne. Okay?
Da ƙahon dabba.
By the time aka bar 5,000 years, aka zo around 3,000 years, to an fara amfani da ƙarfe. Iron Age. By the time aka zo har zuwa 1,000 years, mu ce lokacin Annabi and just after, me aka yi amfani da shi?
Iron.
200 years ago, me aka yi amfani da shi?
Iron.
Same thing fa. Amma tsakanin 100 years ago, har ma after 200 years ago, an fara
Harbi ruga.
Harban ruga.
Harban ruga? Yauwa, dane gun.
Ko jirinkin diya.
Okay. So an fara that traditional bindigogi. By the time aka duba the last 50 years, me aka samu? Weapons, makamin yaƙi me suka fi? Jirgi, heat seeking missile. Mun san heat seeking missile? Missile ne da ke neman abun da ke da zafi. So in kana tare da jirgi, haka za a aika maka. In baka san yadda za ka yi gudu ba, ko za ka sake wani missile naka da ke da zafi, missile ɗin can ya bi, kai ta sani. Akwai air to air heat seeking missile, land to air heat seeking, ga su nan dai. Aka samu bindigogi kamar su assault weapons. Bindiga, in aka ce maka assault rifle, ba wani wai ka ɓoye bayan bango. Lokacin Annabi, in ka halbe mutum da mashi ko da kwari da baka, bub ya same shi, shikenan ko? Assault rifles da muke da su yanzu, in ka yi setin mutum, for the next 1 kilometer, For the next 1 kilometer, duk wani mutumin da ke layin nan ƙasa za ku.
Duk sun gama yawo.
Ba kuma wai ɗan rami zai yi ba, a'a, fasa rami zai yi. Irin, you know?
Kiɗin range ɗinsa kenan.
Aina ma takunu kenan.
Sannan aka fara samun yanzu laser weapons. Baya missing. Sai kun san laser ai ko? Kun san laser? Wannan ne laser. To wannan ne za a sa akan bindiga. Duk abin da abin nan ya taɓa nan, harsashi zai taɓa. Kuma ya nisan fitilan nan?
Ba kusa ba.
Ko ɗan wannan fa, in dai da daddare za a kashe wuta, ka duba ya nisan shi, sai dai nisan idonka. Laser kenan. So sai ka ji ana maganar laser precision. In dai wannan ya taɓa. So don haka ko military in sun je yaƙi, ana ciki kaza kaza, ko da daddare ko da rana, sai ya ga wannan, yana ganin hasken nan sai ya ɗaga hannu.
In ba sau
A kai, an gama da kai, ba wani ka yi me seti an same ka, kasan kuma inda aka yi seti. Kawai aje makaminka ka abin nan.
Ba dodging.
Ba wani. Yes, so kuma me matsalan?
Ko mutum ya kauce ya gudu ma ya bi shi.
Matsalan ai, kamar dai, Kamar dai mutum ya, in kana daga nan aka yi wannan, aka gaya maka daga ina aka haske wannan, baka sani ba.
Yawwa.
Kai dai ka san inda abu yana kanka, malam sake, baka san nan yake, can yake, ina, wai ka ɓoye ina.
Sannan kuma yana da gudu a tashin ka gani.
Shine abun. Kuma ga su what they call sniper rifles. Sniper. Sniper, kana nan fa, wanda zai halbe ka yana 2 kilometers away.
Zai zooming.
Haka zai yi, yana da binoculars ɗin nan, rifle scope. Rifle scope ɗin yana da laser. So a laser, a rifle scope ɗin nan ne yake ganin cewa laser ɗin ta taɓa ka. In ya halba ya san da zai same ka.
Kuma yana duba iska, zai duba agogo.
Exactly. Ashe ka gane. Abun ma da technology ɗin, shi abun rifle ɗin shi ne zai yi correcting ya ce a'a, don yawan iskan da ke tafiya yanzu, ka ɗan juya nan kaɗan. Sai nan ya gaya maka eh, halba. To jirgi ma irin abun ya kai wani level wanda
Kuma sa gashi wanda ya AK-47 har yanzu iya nan fa, ɗan Germany ne.
Yes, so.
Har yayi nadama ya ce da bai yi ba saboda kashe mutane da ake.
Sannan mu duba, sannan aka bar wai, ai duk wannan bindiga ne kawai ko? Bindiga for how many years? Amma in the last 50 years, me ya faru a wurin bindiga? Sannan aka zo bombs. Bombs.
Da ake cikin World War II ɗin nan, aka gaya ma Japan, "Ku yi surrender. Muna da wani sabon weapon, nuclear bomb." Sam ba su taba ganin irin ta ba, ba su yadda ba. America ta nema izini a yi amfani da su. Sauran garuruka suka ce a'a, ba nuclear ba. UK ta ce in ba a yi haka ba, yaƙin nan ba za a bari ba. UK ta bata permission, aka je aka sake bomb ɗaya a Hiroshima.
Har yanzu yana bin su.
Ba a ji ansa ba. Aka samu na biyu aka sa Nagasaki. Daga da aka ji wannan kawai ya sunanta wai bomb ɗin ba ma iri guda anyway, but duk nuclear bombs ne. Wannan kawai da duk army nata na kawai, to mun yi surrender. Me nuclear bomb ke yi, kada ma ka gani. Ka san ma'anan jahannama a duniya? Wuta. Me bai zai ƙone ba? Abu na da rai, abu na da rai ba itace me ba kuma wai ya gama ba, a'a, sannan fallout. Bayan ya gama wutan ya tafi, radiation da ya rage, mutanen da za su mutu. Kifin da bai mutu ba amma ya sha radiation din, ka ci shi ka gani. Irin
Ga leak na wannan na Japan.
Yes, exactly. Ba so in muka duba inda aka kai da weapons, sannan yanzu an koma space weapons. A'a, ba ma daga nan duniya wani zai halbe ka ba, a'a, bindigan na can sama, ya yi crossing border, yana setin ka inda aka shirya. Sannan muka koma drones.
Drones ba?
Drones in the last 20 years, ba wani tun yaushe ba. A drones yanzu mai drone ke yi? Ba abun da drone ke. Kun ga drones ai kawai kamar abun wasa, ana amfani da shi na camera filming, a je a ɗauki foton nan da can, kaza kaza, sai ka rasa ya cameraman ya kai can, ai bai je ba, drone ne ya je ya ɗauka hoton. Amma yanzu me drone baya yi? Sannan nanotechnology, aka samu bindiga da girmanta bata wuce kuda ba. Actually kamar bomb ne. Bai wuce girman kuda ba. Haka zai bi kofan da ya buɗe ya shiga gidanka, yana da kamera yana kallon ka, ya zo wurin ka, boom, an gama da ka.
Ana sakin su kanana.
Eh, kanana kanana.
Kaga wani yana blinking kaman.
Kuma duk na da abun ba kyau ba. Amma tambaya, mu tambayi kanmu, a yadda duniya ke canzawa, ka duba lokacin Annabi da lokacin Umar, ka ce lokaci ta canza. Wane ne canzawa? Amma look at new fatwa. Mu duba communication. Ai muna duniya da ake letter ko? Tun yaushe aka fara wasiƙa, letter?
Post office, eh?
Yes, so year 1000, tun da dai aka fara rubutu, ko dai ka rubuta akan allo ko ka rubuta akan abun nan. Egyptian suka kawo paper, papyrus ɗin nan nasu, gradually gradually. Amma da in dai kana son ka yi communicating, ko ka yi da baki ko ka rubuta. Post office za ta kai, a'a, wani ne zai kai da kansa, ko dai at least dai takarda ne ko. In the last 50 years, telex ta zo ta tafi, fax ta zo ta tafi, email ma ta zo ta tafi, o tana tafiya. Others are taking over. WhatsApp yanzu me. In the next 10 years, ya za mu ta communicate? Wallahi ba mu sani ba. Me phone zai yi in 10 years ago? 10 years ago me waya ke yi? Yanzu me waya ke yi?
3310.
Sorry?
3310.
Yes, so in the next 10 years, me waya zai yi?
Zai riƙa ɗaukan mutum ya kai shi sai
Ga imo ɗin nan.
Shine.
Imo fa yanzu kana waya, mutumin kana kallon sa. Kuma a inda yake din da duk activities ɗinsa yana kallon.
Yes. Skype, WhatsApp ma. You know? So in muka duba communication changes in the last 50 years, mu duba medicine. Mu duba medicine. Wai har an yi counting genes da ke human body. An san gene da ke causing cancer, an san gene da ya sa kana kaza kaza, an san gene da yake kaza kaza. Me yasa ciwon da babanka ya samu kai ma ka samu? Ga gene din, mun sai da za a yi da ita.
So ka duba wani irin magunguna, in aka zo maganan wannan maganinta meye, yawancin magungunan lokacin Annabi immune boosters ne. Okay? Suna ƙarfafa ability na jikinka ya kare kanka, ya yi dealing with the problem. Yawancin traditional medicines immune boosters ne. So a lot of medicine was zanni sosai ma. Zanni ne, wannan magani zai taimaka? Kila a dai a jarraba ne. Har aka zo yanzu an san in dai ka sha wannan, typhoid ne, eh, wannan na kashe typhoid. Komi bi iznillahi. Amma abun ya zo with a level of certainty. Aka yi experiment kala-kala, sai a ba me ba a yi ba. Wai har a cire zuciyar mutum a ba wani. Yaushe aka fara blood transfusion, wai a cire jininka a ba wani?
Ga wata mata last week ta haifi yaro da mahaifar da aka yi mata kyauta. Wata za ta mutu ta ba ta kyautar mahaifar ta, aka cire aka samu. Da last 2 weeks ta haihu. Da wancan womb din na mata ce.
So idan muka yi tunani in the area na pharmacy, in the area na medicine, me ya faru over the last 15, 20 years?
Ana typical example, da in za a yi tiyata a da buga kan mutum ake, sai ya suma. A lokacin ba anesthesia.
Haka.
So daga baya sai ya sumar da shi kafin a yi tiyata.
Sai da aka ma ɗan yi gaba kaɗan, sai a bashi giya.
Yes. Daga nan
Ya bugu, ya bugu, ya yi bum, aka ɗaura shi, bai san me ke faruwa ba. Sai kaza kaza.
Yanzu ana ma allura shi kenan. Local ko general.
Lights out, exactly. Sannan ina muka kai yanzu? Aikin da za a yi maka, wai a buɗe maka a yi abun nan, yanzu ma wai ba a ma shiga.
Eh, ba haske. Wani abu da Laser.
Laser ɗin nan. Eh, laser ɗin nan, wai shine wai za a, in short dai, wai a ma ga meye sai a sa ta through MRI ko magnetic resonance scanning ɗin nan. A duba, wai scanning sai ya nuna maka duk fa wani organ na jikinka.
Lagos sun fara.
Sorry?
Lagos.
Lagos ko? So in muka duba in medicine, mu duba architecture. Okay, da me ake gina abu? Me gini ke yi? Wuta. Gidan da kana haka, kana magana, ƙofa zai buɗe. Me yasa? Ya gane muryanka. Okay.
Ko sense.
Sorry?
Kwanan ma sun yi mobile gida ai.
Wani eye, exactly.
Artificial intelligence.
Wani sensor. Me yasa? An san ba yadda dai ba mai fingerprint naka, to ba mai iris, irin abin nan design na pupil naka, ido. In muka duba administration, duba administration. Okay. Musamman na gari. Ka san da simple ne, sarki ya ba da order. Very simple. Caliph ya ba da order. So sai ka canza sunan da zaka ba na can sama, amma aka ba da order, kowa ya san da zai yi. Aka zo an fara balancing power. Aka zo abun ya zama more complicated. Mu duba Arab Spring. Wai people ne fa, wai da Facebook, jama'a, ba a baka wani position ba, wai za ku yi overthrowing Mubarak.
Wallahi.
Okay. Ba weapons ba fa, ba wai kun zo da makami ba, amma wai za ku iya throwing incumbent in power. Agric. Har yaushe aka ci gaba, ko shanu ya taimake ka da plow, ko doki ya taimake, maximum technology din kenan. Aka zo aka fara plant breeding, aka fara genetically modified this, genetically modified that. Wani masaran da an san ga ciwon da ke kashe shi, ga irin in aka samu in ruwa ta tahi da wuri, abin nan aka kawo wannan ya zama okay in 30 days. Don mu samu mu shuka sau biyu cikin daminanmu. Me yasa? Wadan wani wuri daminan baya wuce 30 days, baya wuce wani 1 month, 2 months ruwa. Abinda ba su taɓa shukawa da ba, amma yau za su shuka. A Tairu. Oho, to yawwa. So, main point da muke yi is because of changes that are taking place, even in the profession of law, kusa da namu kenan ko? Law, legal profession, environmental law, wani irin law ne babu yanzu?
Me yasa? Speed na change na technology, saurin ya fi saurin development na laws. Mun gane? Eh, matsalolin da ke zuwa a society, saurin da suke zuwa da ya fi saurin judges, judiciary, senate su kawo solution. Big question. Ya saurin mu wurin wani sabon ijtihad ko selecting cikin old ijtihad da zai yi appropriate to our situation? Ya za ka kawo maganan Ibn Taymiyyah, Imam Al-Ghazali, kaza kaza akan mu'amalat ko economics na yau, in ba ka duba carefully, anya wannan za a yi copy paste? Me yasa? Because it's similar ka ce za ka ɗauka medicine daga lokacin ka ce za ka ba mutum yau. Kamar kana son ka ci yaƙi ne, bari mu yi amfani da dama wa ribatul khayl aka faɗa ba ko? Ka samu dawaki, ka samu wani solution da aka yi recommending there, baka tsaya ka tambaye kanka, tsaya tukuna. This uiddat lahum mastata'tum, me maqasid na ayan? Me maqasid na khayl din, na dawaki ko? And so abin da ke becoming very important is values. Values shine under here. That is, in
It means yana nuna maganar da suka faɗa a can baya.
Yes.
Idan ka lura da yadda wani abu zai faru a wannan zamanin, maganar shi ɗin ne, amma in ka ɗauko shi ba exactly shi ɗin ba, za ka dubi menene abin da zai iya kwaskwaruwa a jikinsa. Kamar yanzu mu ce ya'tuka rijalan wa ala kulli damir. Kaga damir ɗinmu yanzu ai 747 ne, ba wancan raƙumin ba. Yau dan yanzu shine babban jirgi wanda ake ɗiban alhazai dai, wanda aka kawo 747 ne tukuna, ba kawo sama da shi ba. Kaga yi mu fasara shine damir, ba za kuma yanzu mu ɗora mutane akan raƙumi ba.
Gaskiya ne.
To kuma na su Ibn Taymiyyah in magana ta zo, to in ka lura da yanayin naka, dole ba exactly copy paste za ka yi ba, dole sai ka dubi wani.
Because in ka yi acting kaman society ba ta yi changing ba, wallahi you are irresponsible.
Gaskiya ne.
You know? Duba fa changes, amma kana son ka yi, a'a, ba wani sabon ijtihad da za a yi, ba wani talfiq a duba wani mazhab ta yi solving problem, a'a, kawai ka ci gaba kana copy, kamar malamin nan ya ma taɓa tunanin irin situation haka. Yadda in ma aka tambaye ka, ba dai kaga canjin da ke faruwa over the last 10, 20, 30 years ba, ka ɗan yi tunani me za a ƙirƙiro in the next 50 years. Wani fatwa za ka kawo ko na yau da za ka ce will still be relevant in the next 20 years? Sannan ka ce kowane fatwa, ai the older it is, the better. A'a, sai ka yi weighing nashi according to filters na usul, qawaid, maqasid. Nan ne muke sanin is it relevant to the times? Another generation su ma za su sa shi the same filter su ga is it relevant to their times. Kuma ko tarbiyyar yara, fiqh na da amfani, amma ku yi hankali da fiqh. Fiqh na da amfani sosai, but fiqh fa full of laws ne, musamman aka shiga mu'amalat. But laws, are they up to date with reality? Wajen reality da yaran mu za su yi facing, in su ba su san maqasid na shari'a ba, ba su san wane direction ya kamata fiqh ta bi ba, suka fara treating fiqh kamar aqida, suka fara treating fiqh kamar irin this ba ta canzawa, a'a, kana aba'ana ala umma, irin abin da suka yi za mu ta ci gaba, etc. Aka yi wannan a fiqh, sai ka ga mu ke resisting changes da malamai ke requiring mu yi, kaga muna disqualifying malami. Me yasa? Ai wannan garib ne, wannan sabo abu ne. Ai Annabi ya magana guraba ko? Yes. Wannan strange ne, ban taɓa jin fatuwan nan ba. Kamar dai wani ya ce, ban taɓa jin wani malamin da ya magana maganin nan ba. Me yasa za mu saya? So filters ɗin nan, aka duba nas kaza, ijtihad, ikhtilaf, fatwa, yayi going through filters. Sannan ka ce to Ga ansa da za a bayar. Kuma abin nan na da muhimmanci sosai, musamman where we know. Ansan da malamin nan, mu kira shi Ibn T, don dai kawai muna quoting nashi sosai. Ibn Hajar, anybody, kowane malami.
Ai mutaɗarrifun ne sun fi kafa hujja.
Yes, so, you know, any situation da ka ce ai ga difference of opinion, ga conclusion nashi for his jama'a, for his situation, amma this situation has changed sosai. Not just over the last 100 years or 700 years, no, over the last 50 years. So, don haka muke son mu gane relationship between ukun nan. Ya suke aiki tare? Me yasa ya kamata mu riƙe su duka? Kar ka ce wannan, a'a. Mu gane, akwai aikin da wannan ke yi, amma wannan ta fi yinta da kyau. In kuka ga istishab, istishab fa a cikin nan, it is under al-yaqin la yazulu bi shakk. Nan suka samu al'ada muhakkama na bara'atu dhimma kaza kaza, a usul istishab ake kiranta. So jiya mun fara mu duba maqasid da ke cikin usul. An tuna ko? Muka duba principles of usul that are related to qawaid. Mun duba wannan ko? Har muka ce su saddu zari'a, maslaha, istihsan, duk they are related to al-umur bi maqasidiha. They are related to al-mashaqqa tajlibu at-taysir. Ai don haka ake kawo wayannan. Because akwai matsala, whether haja or darura. Al'ada muhakkama. Maxim 5, sorry, number 3, ad-darar yuzal, wannan mashaqqa tajlibu at-taysir. Number 5, al'ada muhakkama is related to urf in usul. Okay, so ƙa'ida ne, amma its relation to usul. Al'ada muhakkama in the Shafi'i discussion is related to istishab, which is related to benefit, maslaha, as a secondary source of Sharia. Maxim 2, al-yaqin la yazulu bi shakk, ita ma is related to istishab. In muka duba maqasid of qawaid, okay? Ai, al-umur bi maqasidiha is related to all maqasid na Sharia. We are together ko? Yeah. Certainty. Al-yaqin la yazulu bi shakk is looking for truth, looking for evidence-based knowledge, closeness to Allah and preservation of the deen. Neman gaskiya. Ai, that is what al-umur bi al-yaqin la yazulu bi shakk. Duk discussion naka is trying to get to greater certainty, trying to get closer to truth, trying to get closer to meye Quran, meye Sunnah, getting closer to the truth. And kuma making sure evidence-based knowledge. Duk wani magana gaban alkali ne, ba kawai maganan addini ba. Any information, al-yaqin la yazulu bi shakk is not just telling you, and kuma in Allah da muka shiga next topic na trees za mu ƙara duba wannan. Ba wai kawai in aka zo maganan fiqh, al-yaqin la yazulu bi shakk in the assessment of hujja ba. A'a, these are maxims for life. In your life, al-yaqin la yazulu bi shakk. In your experimentation, al-yaqin la yazulu bi shakk. Ka tabbata kana da more hujja. In court, al-yaqin la yazulu bi shakk. In me kake believing, wani rumor zaka bayar, al-yaqin la yazulu bi shakk. Kada ka fara ba da abin da kai ma ka san baka ma verifying ba. It's not evidence based. Number 3, ad-darar yuzal and mashaqqa tajlibu at-taysir, dealing with hardship and facilitation related to preserving all the daruriyat, hajiyat and tahsiniyat, ko? And removing people from darura and removing people from haja situation. Dama kasan, and I think we discussed it. Ad-darar yuzal, sai ka cire talauci. Al-mashaqqa tajlibu at-taysir, while you are still trying to remove talauci, ai ba overnight ba ne. Amma al-mashaqqa tajlibu at-taysir, to ka yi haƙuri da talakan da ya je ya sata. Ka ƙara haƙuri da talakan da, in other words, while ad-darar yuzal looks at the situation to change, Al-mashaqqa tajlibu taysir is dealing with the taysir to the individual who is facing the problem. So two-pronged approach ne. Muna together ko? Al'ada muhakkama, custom, is related to community dignity. And there are unique ways of realizing maqasid.